In dai kana amfani da Mini Job, to wannan sako ne mai matuƙar muhimmanci saboda kar kai losing ɗin account ɗinka. Application ɗin da yake kan wayar ku yanzu haka to baya a Play Store, saboda Play Store sun tsaida shi saboda matsala account. Nan da ƙaramin lokaci ga baki ɗaya application ɗin zai daina aiki. To yanda za ku yi, idan kuna kallon bidiyon nan a YouTube kamar haka, ku duba gun comment za ku ga link gashi nan kamar haka, ko kuma ku shiga Play Store na wayar ku, ku rubuta Mini Job kamar haka, za ku ga application ya bayyana. Ko ku danna link ɗin ko ku yi search ta application ɗin, duk ɗaya ne. In ya kai ku Play Store za ku ga wannan application ɗin, sai ku yi downloading ɗinsa. Bayan kun yi downloading ɗinsa, application ɗin zai zama guda biyu a wayar ku kamar haka. Misali, wannan shine na farko, tsohon da yake wayar ku. Sannan in kun je ƙarshen gun application za ku ga wannan shine sabon. To sai ku shiga sabon. Bayan kun shiga sabon, sai ku sa username ɗinku da password ɗinku, shikenan sai ku yi login, zai shiga account ɗinku. To bayan kun tabbatar ya shiga account ɗinku, sai ku koma gun tsohon kawai, sai ku danne shi kamar haka, sai ku sama deleting, shikenan kun yi deleting ɗinsa. To yanzu sabon ne a wayar ku, don haka ba za ku ƙara samun matsala ba. Amma idan mutum bai haka ba, to kowane lokaci wanda yake amfani da shi zai iya dainawa, kuma za a iya samun matsala bai haddace username ɗinsa ko password ɗinsa ba. Wannan shine, Allah ya taimake mu.